A yau ita ce ranar da kotun appeal da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta fara zaman sauraron karar da ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam, Yusuf Datti Kura na jam'iyyar NNPP ya ɗaukaka, a inda yake ƙalubalantar hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen 'yan majalisar tarayya ta yi a baya a nan Kano, wanda ta ayyana cewa ta anshe kujerarsa inda ta miƙa ta ga Musa Ilyasu Kwankwaso na jam'iyyar APC. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen a nan Kano ta Tribunal ita ce ta yi hukuncin cewa ta gamsu ɗan majalisar na Kura, Madobi da Garin Malam, Yusuf Datti Kura na jam'iyyar NNPP, jam'iyyar da ke mulkin Kano, bai ajiye aikinsa ba ya shiga zaɓe, inda kotun ta ce ta tabbatar da Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso na jam'iyyar APC a matsayin halattaccen ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam. Rashin gamsuwa da wancan hukunci na kotun sauraron ƙararrakin zaɓen ne dai ya sanya ɗan majalisar na NNPP garzayawa kotun ɗaukaka ƙara domin dai ƙalubalantar hukuncin da yake cewa kotun ba ta yi masa adalci ba. Barista Abdul Fage ɗaya ne daga cikin lauyoyin jam'iyyar APC da kuma ke kare waccan kujera da kotun a nan Kano ta ayyana ta ba wa Musa Ilyasu Kwankwaso, ya bayyana cewa sun yi bayanan da suka kamata su yi a gaban kotun ta ɗaukaka ƙarar, kuma suna da yaƙinin kotun za ta saurari matsalar su. Ya ce kasancewar ba su shigar da bayanan da ya kamata su shigar da su gaba ɗaya ba, a don haka ne muka roƙi kotun da ta kori ƙarar da suka ɗaukaka saboda ba su shigar da rekod ɗin gaba ɗayansa ba. To sai dai a baya-bayan nan lokaci ya riga ya wuce sannan suka yi ƙari akan bayanan da suka shigar, a cewar Barista Fage. Kasancewar sun gamsu ba su shigar da ƙarar ba kamar yadda suka yi a baya, mun gabatarwa da kotu wasu shari'o'i da aka yi a kotunan gaba waɗanda suke nuna cewa in aka kawo supplementary record, wato ƙarin bayanai akan shari'ar, da farko sai ka nemi izinin kotu zaka kawo, domin kuwa lokacin ya wuce. Wanda mun gabatarwa da kotu waɗannan shari'u makamanta haka da suke nuni da cewa shi kansa ɗaukaka ƙarar ma korarsa ake yi, sannan ya zamana baka shigar da ɗaukaka ƙarar ba kamar yadda ya kamata. A kalaman lauyan na APC, Barista Abdul Fage, ya ce bayan kotun ta ji waɗancan bayanai dai ta kuma saurari gundarin ɗaukaka ƙarar, a inda ya ce yanzu suna sauraron kotun ta sanya ranar da za ta yanke hukunci akan ɗaukaka ƙarar. To sai dai Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzirci ya bayyana cewa sun gabatar da bayanansu ne a gaban kotun, kuma sun fahimci cewa alƙalan kotun sun gamsu da dukkanin bayanan da suka gabatar musu akan wannan shari'a da aka yi. Magana ce dai dama kotu ta riga ta yi hukunce-hukunce akan shari'u irin wannan, ba yadda za ka yi ka ce wani ɗan takara ba ɗan jam'iyya ba ne, ko kuma kotun da ta yi hukunci ba ta da hurumin wannan, kuma kuskure ne kotun ta yi da ta ce shi wanda muke tsayawa bai ajiye aikinsa ba kwanaki 30 kafin shiga zaɓen fidda gwani, abin da doka sashi na 66 ƙaramin sashi na 1 fa cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya ya nuna cewa shine mutum zai ajiye aiki ne kwanaki 30 kafin babban zaɓe, kuma a fahimtar mu da kotu, kotun ta gamsu da haka. A dangane da batun shigar da wasu bayanai kuwa da suka shafi shari'ar daga baya, Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzirci ya ce rashin gano nasa ne ya sanya APC take waccan magana, amma kamata ya yi su mai da hankali ga gundarin shari'ar ba wani ɓangare kawai ba. Ya ce zuwa yanzu dai dukkanin ɓangarorin biyu sun ce suna jira ne kotun ta sanar da su ranar da za ta yanke hukuncin na ƙarshe akan shari'ar da ɗan majalisar wakilan mai wakiltar ƙaramar hukumar Kura, Madobi da Garin Malam ya shigar a gaban kotun. Halin yanzu dai kallo ya koma sama wai da shaho ya ɗauki giwa. Sauraron abin da zai faru a waccan rana domin dai ganin hakikanin abin da zai kasance. Jam'iyyar APC dai yana zargin cewa ɗan majalisar na jam'iyyar NNPP bai ajiye aikinsa ba na koyarwa a Jami'ar Bayero da ke nan Kano kwanaki 30 kafin lokacin da zai shiga zaɓe. Halin yanzu dai kallo ya koma sama wai da shaho ya ɗauki giwa. Sauraron yadda lamari zai kasance kafin waccan rana.